Hanyar wannan bidiyon da zaka kalla a yanzu, zaka iya samun kuɗin da suka kai aƙalla 50,000, 100,000, 500,000, kai har ma miliyan 1 ko zuwa miliyan 3 idan har baka rena ba. Domin kuwa wannan hanya ce mai sauƙin gaske cikin hanyoyin da ake samun kuɗi a intanet, amma mutane ba su mai da hankali a kanta ba. Shi yasa na ga dacewar ya kamata in kawo muku wannan hanyar, watakila a cikin ku a iya samun wanda za su iya dacewa da wannan hanyar. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci, sannan mu da sake saduwa a wannan tasha taku mai albarka. Kafin mu tafi cikin bidiyon, ina roƙonka, idan baka danna mana alamar subscribing ba, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all. Hakan zai baka dama da zarar mun ɗora bidiyo a zo a baka update akan wannan bidiyon ta saman notification ɗin wayanka. Kada ka manta kuma da yin liking domin ƙara mana ƙarfin gwiwa, hakan ne zai sa mu rinƙa kawo muku wasu bidiyoyi makamantan waɗannan masu matuƙar amfani a cikin al'umma baki ɗaya. Mu tafi kai tsaye cikin bidiyon. Wannan wata hanya ce nake muku magana zaka iya samun kuɗi a kanta. Hanyar da nake magana a kanta ba komai bace face dropshipping. Na san zaka iya tambaya ka ce, menene ma dropshipping ɗin, me ake nufi da dropshipping? So ka kwantar da hankalinka, zan maka bayani dalla dalla akan menene dropshipping, ta yaya ake samun kuɗi da dropshipping, wace hanya zan bi domin in fara yin dropshipping, sannan kuma nawa ake iya samu a dropshipping. A ina zan je in samu kayan da zan yi dropshipping da su, sannan a ina zan je in sai da wannan kayan da zan samu wannan ribar da su. Idan ka biyo a cikin wannan bidiyon, step by step zan karanta muku waɗannan hanyoyin, sannan kuma daga ƙarshe ya rage naka ka yi deciding za ka yi ko ba za ka yi ba. So okay, let's go. Abu na farko, ya kamata ku fara sanin menene dropshipping. To dropshipping dai a takaicen takaicewa, in dai ka san me affiliate marketing, to za ka iya gane dropshipping cikin sauƙi. Dropshipping hanya ce kawai da za ka iya zuwa ka buɗe shago naka na kanka ba tare da kana da kayan ba. A matsayinka na wanda kake zaune baka da sana'a, za ka iya zuwa a intanet, akwai inda ake zuwa a buɗe shago. Za ka buɗe shago, ka ɗauko hoton kaya, ka ɗaura a wannan shagon naka, ka sa musu farashi kaza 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 ne, sannan sai mutane su zo su sai wannan kayan a wajenka. Kai kuma za ka je ka nemo wannan kayan ne a wajen wani wanda yake da wannan kayan, sai ka je ka siye shi akan farashi mai sauƙi, ka zo ka ƙara musu kuɗi, ka je ka siyar. A taƙaice wannan shine dropshipping. Zan ba ku misali yadda za ku gane. Misali, kai ne a matsayinka wanda baka da sana'a, sai ka je waje, misali ka je kasuwar Singa ko kasuwar Kwari ko Wambai ko wani abu, sai ka je ka samu wani, misali a kasuwar Kwari, ka samu wani shago da ake sai da manya-manyan atamfofi da shaddodi, sai ka ɗauki hoto, ku yi magana da wannan mai kayan, sai ya ce maka iya sai da kowace atamfa akan ₦10,000 goma. Ina fatan kun fahimta. Idan yana sai da atamfa akan 10,000 goma, kai kuma sai ka zo sai ka rinka sai da su akan 12,000 biyu a cikin shagonka ba tare da kana da kayan ba. Kawai hoton kayan zaka ɗauka, sai ka zo ka ɗaura a cikin shagon ka, ka sa musu farashi 12,000 biyu. In ka sa musu farashi 12,000 biyu, mutanen da suka zo suka sai wannan kayan a wajenka, a matsayinka na wanda baka da kaya, zaka ɗauki address ɗin da suka tura maka, sai ka je ka biye wannan mai wanda ka sai, wanda ka je ka yi magana da shi, mai shagon nan kenan. Shi kuma zai ɗauki wannan kayan zai tura musu inda suke so aika musu wannan kayan. Ina fatan kun fahimta. To wannan shine a taƙaice dropshipping. Ka cire 2,000 ka, ka bashi 10,000 sa, ya tura musu kaya. Kana zaune a Kano, iya zaune, mai sayan kaya iya Lagos, wanda yake da shago ma yana nan a Kano misali na ba, ko kuma yana ma wata ƙasar daban. To wannan shine a taƙaice yanda shi dropshipping yake aiki. To ta yaya za ka yi wannan abin? Abu na farko shine, idan kana so ka fara dropshipping, sai ka je ka mallaki shago. Abu na farko da zaka fara yi kenan. Bayan ka fahimci menene dropshipping, sai ka je ka mallaki shago. To zaka iya tambaya ka ce, a ina zan mallaki shago, ni da ban sanya ake yi ba? To abu ne mai sauƙi, kwantar da hankalinka. Akwai hanyoyin da ake bi da ake zuwa ake dropshipping, ake mallakar shago a hankali kwance. Kuma a hanyoyin sun haɗa da akwai online da suke ba da damar ka je ka buɗe shago naka na kanka, kamar irin su Shopify da kuma irin su selar.com ko .co ne, yes, ina jin dai haka take. So idan ka je ka cikin wayannan cikin browser ɗinka, kawai sai ka yi searching Shopify. Idan ka yi searching Shopify, za su baka dama ka yi sign in, ka cike duk wani detail da ake buƙata, sannan su baka ka zaɓi kalar template da kake so ka yi amfani da shi na shago, ka je ka buɗe, ka yi customizing, ka ɗaura abin da kake so, ka ɗaura hotunan da kake so, ka cire wancan, ka sa naka a ciki, ka sa musu farashi da komai da komai. So sannan kuma akwai selar.co, ita ma a free ne zaka iya buɗewa. Ƙwara ma Shopify zaka iya biyan wasu kuɗi, sannan amma kuma Selar free ne ake amfani da shi. Zaka je ka buɗe shagonka, sannan ka je ka tallata kayanka a ciki. So za ka iya ce mun, ina za ka samu kayan da za ka tallata ɗin? Abu ne mai sauƙi shi ma. Ka san cewa muna da online marketplaces da yawa.
Da ake iya zuwa ake ordering kaya daga kowace irin ƙasa ko kuma kowace irin nashiya a Najeriya ko Afirka ko ma a ƙasashen waje, misali irin su China da sauransu. Zan baka misali da guda uku ko huɗu, shine kamar AliExpress. Zaka iya zuwa ka ɗauko kaya a wani shagon wani a cikin kasuwar AliExpress. Kayan ba naka ba ne, kaya ne wani yake tallata su a cikin kasuwar AliExpress. Misali zan baka, kana sana'ar, kana so ka rinka sayar da wayoyi ne. Za ka iya zuwa ka ce cikin AliExpress, sai kai searching wayoyi, ko iPhones ne ko Android ne ko ma Samsung ne. Idan kai searching, sai ka samo inda suke da kyau wayoyin, wanda price ɗinsu yake da kyau, sai ka zo sai ka ɗauko hotunan nan nasu, ka yi downloading hotunan, sannan sai ka zo ka ɗora su akan naka shagon. Sai ka sa musu, misali an sa musu farashi dubu ɗari ɗari ne a can, sai ka sa musu 120,000 ko 110,000. Ka gane? So bayan ka sa musu farashi a naka haka, to sai ya za ka yi kuma ka samu yanda za ka sai da wannan kayan? To ita ma hanya ce mai sauƙi. Hanyar da za ka bi wajen sai da wannan kayan naka shine hanyar advert. Dole sai ka je ka yi advert, sannan ma'ana advertising kenan, shine abin da zaka je ka yi, ka biya kuɗin ads, maybe a Facebook ko a Instagram ko a WhatsApp ko a wani gu. Akwai yanda ake zuwa ake tallata kaya ko ka tallata page ko wani abu makamancin wannan. Zaka tsaya ka rubuta description mai kyau akan wannan kayan naka. Bayan ka rubuta wannan description din akan wannan kayan naka, sai ka ɗauko link din wannan kayan, sai ka sa, sai ka je kuma ka biya kuɗi Facebook su tallata maka wannan kayan. Zaka yi targeting irin mutanen da kake so. Misali kana so iya 'yan Najeriya kake so su riƙa siyan wannan kayan, ko kuma iya 'yan China ko iya 'yan America kake so su rinka siyan wannan kayan, ko kuma kowace ƙasa zaka iya sawa, ka zaɓi kowace ƙasa, sannan ka zaɓi adadin mutanen da kake so su rinka siyan wannan kayan. Misali age limit, akwai irin su kamar aka ce mutane 'yan shekara 20 ne zuwa shekara 60 kake so su rinka siyan wannan kayan domin da su fi dacewa, ko kuma 'yan shekara 10 ne zuwa ƙasa wannan kayan, misali in na yara ne kayan kenan. So wannan ita ce hanyar da ake bi domin yin dropshipping. Ina fatan kun fahimce ni. Hanya ce mai sauƙi da zaka yi, kawai kuɗi zaka zuba ka yi advertising na wannan kayan naka kamar yadda kake gani. Advert, ba a yin advert a banza. Duk wanda misali zaka zan baka a Facebook, zaka iya zuwa kullum ka rinka ganin wani page ɗan ƙarami sabo ne aka buɗe shi, amma sai ka ga cikin ƙanƙanin lokaci ya tara tarin followers da liking da waye da waye. Sai kai ta mamakin ya za a yi ni da na shekara 8, shekara 15 ina yin Facebook, amma har yanzu ban samu mutum mai followers ma mutum 5,000 ba ko wani abu makamancin wani, amma wannan a cikin ƙanƙanin lokaci ya samu. Kuma an ka duba pejin za ka ga ba wasu abubuwan masu kyau ake ɗora a ciki ba ko wani abu makamancin wannan. To hanya ce ta advert. Advertising ba abin da ba ta kawo ba. Idan ka tsaya ka duba ko a gidajen rediyo physically, za ka ko da yaushe in kana sauraron rediyo kullum ana talla su waye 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 kaza kaza. Idan kana kallon fina-finai na Hausa, za ka ga masu tallan magunguna suna tallata kayansu da sauransu. Kuɗi fa suke biya ake musu wannan tallan, ba a kyauta suke yi ba. Amma idan ka san kuma adadin kuɗin da suke samu, ribar da suke samu akan wannan advertising ɗin, ina fatan kai ma ba za ka ƙi ka je ka yi wannan abin ba. To wannan shine amfanin advertising a Facebook. Idan kana kallon bidiyo a YouTube, maybe a wannan bidiyon da kake kallo, kafin ka buɗe shi an nuna maka talla. To wannan tallan me yake nufi? Wannan tallan yana nufin cewa wani ne fa ya ba da talla a tallata masa kayansa ta hanyar masu kallo. A cikin wannan kallon da kuke, zaka iya zuwa ga wannan tallan yayi maka, wannan abin da ake tallatawa yayi maka kyau, sai ka bi link din, kana danna zai kai ka cikin inda zaka je ka sai wannan kaya. So wannan shine ake nufi da advert. To shine advertisement kenan. To wannan shine abin da ake nufi da advert. Sannan ta wannan hanya ake samun kuɗi da dropshipping. Mutane suna samun kuɗi masu tarin yawa a cikin dropshipping. That's why na dacewar in zo in kawo muku yanda ake samun dropshipping, sannan kuma yanda ake samun kuɗi da dropshipping. Zan ba ku misali. Akwai lokacin a 'yan kwanakin baya na dropshipping, so mun ga na tallata wani mashin na POS kenan. Na samu kuma alkhairi da wannan POS ɗin sosai. Zan ba ku misali. A lokacin POS ɗin nan, idan zan tone muku abin da na samu a kansa, yana da matuƙar yawa sosai, domin kuwa na samu kuɗin da ni ma kaina ban san nawa ba ne dai a lokacin, amma dai ina samun kuɗi akai akai a lokacin. Duk da dai ba tara su ne ba, kuɗin kai su nake, in na samu kawai amfani nake da su ko da yaushe. So da haka ba zan iya lissafi adadin ka'idan nawa na samu ba. Amma zan ba ku misali yanzu, idan ka duba a cikin wannan dan hotunan da nake nuna muku da suke scrolling, za ka ga cewa a Facebook ne na je na ɗora wannan kayan. Sannan kuma ni lokacin ma ba ma kuɗi na biya ba, ba advert na yi ba, a marketplace na Facebook kawai in ɗaura su, kuma na rinƙa samun ciniki sosai, ana siya. Mutanen da suke sayi wannan POS ɗin ban san adadin su ba, domin kuwa da jihohi daban-daban a Najeriya mutane sun sayi wannan POS ɗin. Daga nan Kano na aika wannan abin zuwa Lagos, daga nan Kano na aika zuwa Jigawa, zuwa Kaduna, zuwa jihar Yobe, har Maiduguri na aika wannan POS ɗin.
Kuma ina nan a garinmu ba tare da na taɓa zuwa, ban ma taɓa zuwa shagon da ake sayar da POS ɗin ba. Kawai magana ce ta online, kawai magana ce kawai ta online. Na je ne aka kawo min kayan, na tallata su, da ni ma an ɗauke su na yin tallata a online. To kaga za su min me? Da ni da nake tallata kayan a Facebook, da wanda ya sai kayan a Facebook, da kuma asalin wanda yake da POS ɗin, gaba ɗayan ba mu san juna a fuska ba, ba wanda ya san kowa a fuska. Amma kuma mun yi cinikayya, na je na ɗauko kaya, an bani shi a farashi, na zo na ƙara musu kuɗi, na ɗora su a nawa fejin, sannan kuma wani ya gani ya siya. Da aka tashi, in ka tashi ka tura min da kuɗi, na ka sai kaya 12,000 misali, sai ka tura min 12,000, ni kuma na sai su ne akan dubu takwas takwas. Ka ga me? Duk wannan abun ina da 4,000 a kansa, ina da 4,000 riba akan wannan POS ɗin. A haka muka rinƙa yin wannan marketing ɗin. Ana bani shi akan 8,500, ina sai da shi 12,000. So kaga me? Ina samun 3,500 akan kowanne guda ɗaya. So kaga wannan shine kaɗan daga cikin amfanin shi irin waɗannan online marketplaces ɗin. Zaka iya samun kuɗi masu tarin yawa, musamman in baka so kanka ba, ka cire kuɗi ka zuba su. To wannan shine a taƙaice yadda ake yin dropshipping. Na san yanzu zuwa yanzu ka fahimta. Idan ma baka fahimta ba, yanzu zan ƙara muku bayani dalla dalla, ka tsaya ka fahimta ɗin kuma. Sannan idan baka fahimci wani abu ba, ka tambaya a ƙasan comment. Zaka iya tambaya ta a ƙasan comment abin da baka gane ba, ni kuma zan muku bayani, domin ku nake yin wannan abun. Okay, na faɗa muku cewa idan kana so ka fara dropshipping, na farko shine ka fara zuwa ka fahimci menene dropshipping, kuma na muku bayani menene dropshipping. Na biyu, ka je ka nemi shago, kuma na faɗa muku inda zaka je ka mallaki shago. Na uku, na faɗa muku cewa ka je ka nemi inda zaka siyo kayanka, inda zaka siyo kaya ko kuma inda zaka karɓo kayanka kenan. Ba siya zaka yi ba, kawai hoton kayan zaka je ka ɗauka da farashi, ka riƙe farashinsa a wancan kasuwar, sannan kuma ka san nawa zaka ƙara a kai. Abu na huɗu ina ce ka je ka biya advert, ka je ka biya Facebook ko Instagram ko WhatsApp ko wani abu su tallata maka wannan kayan wa mutanen da kake so su sayi wannan kayan. Sannan abu na biyar shine za ka fara samun ribar ka daga nan gurin. To wannan shine hanyoyin da ake samu. Da zarar an sai wannan kaya a gurinka, sai ka ɗauki address ɗin da wannan wanda ya sai kaya a wajen ka ya tura maka, sai ka je ka wa wancan wanda yake da kayan, sai ka ce masa, "Gashi gashi, na sai kaya kaza, ga address ɗin da nake so a tura min wannan kaya." Shi kuma za ka biya shi kuɗi, zai ɗauki kaya ya tura wancan kayansa, kai kuma ka cire ribar ka, shikenan ka gama wannan business ɗin. So a taƙaice za ka a ƙarshe ka tashi da riba mai matuƙar yawa. To wannan shine yanda ake yin drop shipping. Ina fatan kun fahimta. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Idan na ga wannan bidiyon ya karɓu, zan zo ne muku practically yanda ake yin drop shipping, sannan kuma a ina ake samun kayan da ake yin drop shipping. Amma akwai wani abu guda ɗaya da na manta ban gaya muku ba, shine ba kowane irin kaya ake zuwa ake ɗora akan drop shipping ba. Kada ka ji na ambaci sunan waya ko sunan atamfa, kawai ka je ka ɗauki hoto na atamfa ko wani abu ka je ka ɗaura ka ce za ka biya advert. Ba lallai ka samu wannan riba. Ana duba yayi ne. Misali, yanzu lokacin sanyi ne, sai ka samu kayayyaki na abubuwan da suka shafi sanyi, misali na yara ko na wani abu, sai ka yi targeting ɗin audience ɗinka su kasance yara ƙananu. To da haka duk iyayen da suka ga wannan kayan za su siya wa 'ya'yansu. Ina fatan kun fahimce ni. Ko kuma misali, wannan mic ne a nake bidiyo da shi. Idan ka san cewa yanzu mic ɗin nan ana iya sayan shi a ko'ina, gidajen rediyo masu interview, irin mu content creators masu creating videos, irin mutanen da suke interview a kan titi kenan, za ka ga suna amfani da irin wannan mic ɗin ne wajen yin wannan bidiyo ɗin. So kaga za su me ana siyan shi sosai wannan abu. To sai kai targeting irin wa'annan mutanen, su za su sai kayanka. Su ko Facebook ɗin da ka biya su maka advert, ko WhatsApp ko Instagram ɗin da ka biya su maka advert, ko Google, to su sun san cewa ya za a yi su samu irin wa'annan mutanen, domin kuwa irin su ne suke da interest. Ka san akwai abin da ake cewa search engine optimization. To wannan abin yana taimakawa wajen akwai masu searching abu ko da yaushe a kan browser ɗinsu, to irin su ake tura wannan tallan abu, su kuma za su gani su rinƙa siya. Ina fatan kun fahimta. So don haka ka tabbata duk abin da za ka tallata, ka je ka yi bincike ka gano ana neman wannan abun a yanayinsa ne, a lokacinsa ne da ake neman sa, a lokacin ya dace ka je ka tallata shi. Kada ka je ana lokacin sanyi ka je ka siyo kayayyakin zafi ka zo ka ce za ka rinƙa sayarwa. Kada ka je lokacin zafi ka je ka siyo kayan sanyi ka ce za ka sayar, ka san ba ka samu sales ba, ba ka samu ciniki ba. So wannan shine a taƙaice yadda ake yin dropshipping. Sai mun haɗa a bidiyo na gaba. Kada ka manta da yin share na wannan bidiyo da yin liking. Thank you.